Kamar yadda muka sani, a sha'anin al'amarin yi da wani haramun ne. In na ce yi da wani, ina nufin giba. Kuma wannan ɗabi'a ta zama ruwan dare a cikin al'umma ƙwarai da gaske. Ta game al'umma mafi rinjaye, ban cewa duka, domin al'ummar Manzon Allah ba za ta taɓa taruwa a kan ɓata ba a kai. Giban nan wata abu ce mai girman laifi, laifinta ya fi na zina. Zina wani aiki ne wanda idan bawa ya tuba sai Allah shi yafe. Amma giba wani haƙƙi ne na bil'adama. To duk inda haƙƙi ya shiga na wani, to tuba ba za ta yafe wannan ba har sai ka nemi halaccin abin da ka yi ma ɗan uwanka shi. Shi yasa malamai suka ce sharuɗan tuba guda uku ne. Amma idan akwai haƙƙin da ya rataya da wani, to ya zama sharaɗi huɗu kenan. To sharaɗin na huɗu na haƙƙin wani, sai ka nemi halaccin shi ko ka mayar ma mai abin, in dukiya ce, dukiyarsa. Halacci, ka shiga cikin cin mutuncin wani na giba shi ko yi masa ƙazafi ko sharri da sauran makamantan haka wanda zai zubar masa da mutunci. Giba shine ambaton ɗan uwanka da abin da yake ƙin a ambace shi da shi, ko da kuwa yana yin abun. Shine ake ce ma giba. Yana laifi kaza, yana laifi kaza, shi ya san yana yi, ku kun san yana yi, amma a zo a riƙa ambaton shi da abun, to haramun ne ka ambace shi da shi. In ka ce kuma ko gaban shi sai in ambata, to kuma ka ci huskar shi, kuma cin huska haramun ne. In kuma ba shi yin abun, ka ambace shi da abin, ka danganta shi da shi, to kuma ka yi masa sharri, ka yi masa ƙazafi. To saboda haka Musulunci na buƙatar kare haƙƙin ɗan adam. Ku mutunta juna, kar ku wulaƙanta juna, kar ku ci mutuncin juna. Idan kuma abin da yake yi shi ɗin nan haramun ne yake yi, to abin da ya kamata ka taimaka masa da shi addu'a da yi mashi nasiha wadda za ta zama mai fa'ida nasiha ɗin. Insha Allahu za mu yi maganar hadisai da ayoyi da suka kawo suka nuna mana sharrin da ke da kwai cikin giba, kamar inda Allah ya ce, "Ya ayyuhallazina amanu la yaghtab ba'dukum ba'dan," har ya zuwa ƙarshe, da kuma inda Manzon Allah ya ce,